Ma'anar shahada tsakanin gaskiya da ƙarya. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda a cikin littafinsa mai girma yake cewa, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Ma'ana, kada ku soma ku kira wanda aka kashe shi a wajen ɗaukaka kalmar Allah da suna matacce. A'a, rayayyu ne, ku ne dai ba ku sani ba. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma Annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa. Ya Ubangiji, ka yi salati a gare shi, shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda ya bi hanya irin tasu har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, lallai Allah Maɗaukacin Sarki a cikin sunnoninsa ya hukunta cewa yakan zaɓi waɗanda ya so daga cikin bayansa, ya ɗaukaka darajarsu, ya kuma fifita al'amuransu, ya kuma kwarara musu karamcinsa da albarkansa, ya yawaita musu kyaututtukansa da jin ƙansa. Babu shakka matsayin shahada ɗaya ne daga cikin mukaman wannan zaɓi da Allah Maɗaukakin Sarki yake yin baiwa da shi ga wanda ya so a cikin halittarsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ma'ana, duk wanda ya yi wa Allah da manzon Allah biyayya, to lallai waɗannan su ne suke tare da waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu ni'ima a cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen kirki. Lallai zama da waɗannan kam abu ne da ya yi kyau matuƙa. A wani gurin kuma mai girma da ɗaukaka yana cewa, wal ya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhiz minkum shuhada. Ma'ana, saboda Allah ya sanar da waɗanda suka yi imani ya kuma ɗauki shahidai a cikinsu. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance shahidai da darajoji masu yawa. A cikin waɗannan darajoji akwai girmama matsayinsu da kusancinsu da Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma ga lada da ni'imomi masu yawa da ya tanadar masu. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, washuhada'u inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum. Ma'ana, su kuwa shahidai suna da lada, ga haske kuma da ya zo daga wurin Ubangijinsu. Lallai wannan babban matsayi da daraja ne gami da kusanci da Ubangiji, kuma babban lada ne mai haɗe da cikakken haske da zai baibaye su ta ko'ina. Imam Masruq, Allah ya ƙara masa rahama, yana cewa, wannan matsayi ne da aka keɓanci shahidai da shi. Babu abin da yake nuna girman wannan matsayi kamar irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwaɗayin samun shahada a wannan waje, inda yake faɗi a cikin kalmominsa masu daraja cikin abubuwan da aka ruwaito, yana cewa, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, wallahi na yi burin a kashe ni a hanyar ɗaukaka kalmar Allah, sannan a sake raya ni, sannan a kashe ni, sannan a sake raya ni, sannan a kashe ni, sannan a sake raya ni, sannan a kashe ni. Wannan kuwa ba don komai ba saboda girman abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa shahidai ne. A cikin darajojin da Allah ya keɓanci shahidai ma akwai kasancewarsu a raye a wurin Ubangijinsu yana ba su arziki. Rayuwa ba irin rayuwarmu ba, rayuwa ce da ta fi ƙarfin tunanin ɗan adam ya riske ta. Bugu da ƙari, gashi suna cikin zukatan al'umma a raye, ba a mantawa da ambatansu komin daren daɗewa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Ma'ana, kada ku soma ku kira waɗanda aka kashe su a wajen ɗaukaka kalman Allah da sunan matattu. A'a, rayayyu ne su, ku ne dai ba ku sani ba. An karɓo hadisi daga Sayyidina Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda da su, ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da ni, sai ya ce, ya Jabir, na ga jikinka ya sanyi ne. Sai na ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai mahaifina ne ya yi shahada, ya kuma bar ƙananan yara, ga bashi a kansa. Sai ya ce, shin bana baka albishir da matsayin da mahaifinka ya taras ba?
Sai na ce, na'am ya Rasulallahi, a yi mini albishir. Sai yake cewa, to ka sani Allah bai taɓa magana da kowa ba sai ta hanyar hijabi, sai ta bayan hijabi. Amma mahaifinka Allah ya raya shi ya yi, ya kuma yi magana da shi ba tare da shamaki ba. Ma'ana shi da shi ya yi magana ba tare da shamaki ko kuma ta hanyar ɗan saƙo ba. Sai ya ce masa, ya bawa na, yi buri na abin da kake so, ni kuwa zan baka. Sai ya ce, ya Ubangiji, ina roƙonka ka sake raya ni a kashe ni saboda a wato a kashe ni a karo na biyu saboda in samu darajar shahada. Sai Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce masa, ai lallai na riga na hukunta cewa in an taho wurina babu komawa. Sai yake cewa a dalilin haka sai ayar nan da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Sai wannan aya ta sauka. Ma'anarta kuma, kada ku soma ku zaci cewa waɗanda aka kashe su wajen ɗaukaka kalmar Allah matattu ne, a'a rayayyu ne, suna wurin Ubangijinsu yana azurta su. A cikin darajojin da Allah Maɗaukakin sarki ya keɓanci shahidai da su kuwa akwai labarin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bayar na karamci mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa shahidai, gami da kyaututtuka masu daraja. A hadisin da sallallahu alaihi wasallama yake cewa shahidi yana da tagomashi guda shida a gurin Allah. A daidai lokacin da ɗigon jininsa ya ɗiga, ana gafarta masa zunubansa, za kuma a nuna masa mazauninsa a cikin aljanna, za kuma a tseratar da shi ga barin azabar wuta, za kuma a amintar da shi daga barin babban razani na ranar alkiyama, za kuma a yi masa ado da tufafin imani, za kuma a aura masa matan aljanna wato hurul ain, za kuma a bashi daman ya ceci mutum 70 daga cikin danginsa. Akwai kuma inda sallallahu alaihi wasallama yake cewa, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, ba za a taɓa ji wa wani rauni ta hanyar ɗaukaka kalmar Allah ba, Allah kuma shi kaɗai ne ya san waye yake yi domin sa, face a ranar alkiyama wannan mutumin ya zo da raunin yana da launi launin jini, amma ƙamshinsa ƙamshi ne na almiski. A nan muna ƙara tabbatar da cewa babu wanda zai sami wannan matsayi da ƙololuwar daraja da Allah mai girma da ɗaukaka ya tanadar wa shahidai sai shahidi na gaskiya, domin akwai shahidai na gaskiya, akwai kuma waɗanda aka kashe su a banza. Shahidi na gaskiya shine wanda yake baiwa ƙasarsa kariya ga dukkan wani ɗan ta'adda, yake kuma sadaukar da rayuwarsa saboda ita domin kare turbayanta da baiwa 'yan uwansa da kuma abokan zamansa wato kariya, saboda kuma yana yin hakan ne saboda neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. Darajar ƙasa da mutuncin ƙasa ba sa ƙasa da darajar rai da addini da dukiya, don suna cikin manufofi da shari'ar musulunci ta ƙarfafa wajen wajibcin ba su kariya. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka kashe shi wajen kare dukiyar shi shahidi ne, haka ma wanda aka kashe shi wajen kare iyalansa shahidi ne, ko kuma aka kashe shi wajen kare ransa ko wajen kare addininsa, to lallai waɗannan ma duka shahidai ne. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, ya manzon Allah, ya kake gani idan wani mutum yana son ya ƙwace mini dukiyata? Sai ya ce, to kada ka bashi dukiyarka. Sai ya ce, idan ya yaƙe ni fa? Sai ya ce, ka yaƙe shi. Sai ya ce, to idan ya kashe ni fa? Ya ce, ka zama shahidi. Sai ya ce, to idan ni ne kuma na kashe shi fa? Ya ce, shi kuma zai shiga wuta. Shi ko wanda aka kashe a banza da yake sheƙar da jinin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ba kuma tare da hujja ba, yake kuma shigar da tsoro a cikin zukatan 'yan ƙasa, yake kuma barazana ga tsaronsu da amincinsu, yake aikata wato yake aiki wajen yaɗa barna da tashin hankali a doron ƙasa, yake sanya amintattun 'yan ƙasa cikin garari ta hanyar ƙunan baƙin wake da tayar da nakiyoyi na ta'addanci da babu wani dalili, kuma babu wani addini da zai lamunci haka, kuma babu wani hakali da zai yarda haka. Wannan kam lallai ba shahidi ba ne. Sifanta shi da shahidi a nan ƙarya ce ƙwarai, babu ƙamshin gaskiya a ciki.
Sauya magana ne daga wurinta na asali. Lallai bayanin da cibiyar addinin Musulunci ta Al'azhar ta fitar a ranar 23 ga watan 2 shekara ta 2019 domin raddi akan wasu abubuwa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda suke faɗi. Bayanin ya tabbatar da cewa shahidi na gaskiya shine wanda yake baiwa ƙasarsa kariya ga barin kowane 'yan ta'adda, yake kuma sadaukar da kawunan kansa domin baiwa doron ƙasarsa da sararin samaniyar ƙasar da iyalansa da ma sauran masu rayuwa a ƙasar kariya, ba waɗanda suke tsoratar da 'yan ƙasarsu su kuma yi barazana ga wato tsaronsu da amincinsu ba, ba kuma waɗanda suke yaɗa barna da tashin hankali a ko'ina a faɗin ƙasa ba. Kowa ya san cewa wajibi ne musulmi ya zamo mai cika alkawari, kuma mai son ƙasarsa, mai bata kariya da duk abin da yake da shi na ƙarfi na magana ko aiki. Kuma lallai son ƙasa yana cikin imani. Wannan ne abin da aƙidar Musulunci da sunnar Annabi suka tabbatar. Hasali ma duk wani mai ingantacciyar fitira da lafiyayyen hankali akan haka yake. Babu shakka hukumar bayar da fatawa ta ƙasar Misra ta fitar da fatawoyi iri-iri da suke sifanta ire-iren waɗannan ayyuka da ta'addanci, kuma aikata su wani nau'i ne daga cikin nau'o'in kashe kai, wanda yake cikin manyan laifuffuka da zunubai a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Domin wanda ya aikata haka jahili ne ya auka da rayuwarsa cikin halaka. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wala taqtulu anfusakum, ma'ana kada ku soma ku kashe kawunanku. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya kashe kansa da makami, to za a ba shi wannan makamin nasa a hannunsa ranar alkiyama ya ta sokawa a cikinsa, yana cikin wutan jahannama, kuma zai dawwama a ciki har abada. Imamun Nawawi ya yi wa wannan hadisi babi na musamman a sharhin da ya yi wa littafin Sahihu Muslim, yana cewa babin tsaurara haramci a kan mutum ya kashe kansa, kuma duk wanda ya kashe kansa da wani abu to za a yi masa azaba da wannan abin a cikin wuta. Irin wannan mutumi da masu kama da shi ne a kansu ne ayar nan ta sauka, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, ma'ana wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa sai ya gan shi a matsayin kyakkyawa. A nan muna so mu bayyana cewa masu aikata irin waɗannan ayyuka na ƙunar baƙin wake mabiya ne na wasu masu wuce gona da iri cikin hawarijawa da waɗanda suke bin hanya irin tasu cikin ƙungiyoyin da suke ɓatar da mutane, waɗannan dai da suke kafirta al'umma suke kuma halatta jininsu. Lallai bin hanyar tayar da nakiyoyi da rusa gidajen al'umma da lalata kayayyakinsu da abin da hanyar kisa, wato da bin hanyar kisan mummuke da kisan gilla da ƙunar baƙin wake, duka waɗannan abubuwa ne da suka haramta a cikin shari'ar Musulunci. Babu wani saɓani akan haka, domin dai dukka sun saɓa da nasoshin addini da suke bayyana wajibcin kiyaye rayuwa da ƙasa da dukiya. Lallai shari'ar Musulunci mai daraja ta haramta mutum ya halaka kansa ta kowane hanya, ta haramta mutum ya sanya rayuwar mutane a cikin garari, ta haramta yin barna a bayan ƙasa. Lallai addinin Musulunci ya ƙarfafa wajen bayyana haramcin zubar da jini da kuma wajibcin kare rayuka. Gamammiyar huɗubar da annabin sallallahu alaihi wasallama ya yi a ranar Hajjatul Wada ta fara ne da cewa lallai haramun ne ku yi wa junanku ta'addanci a cikin jininku da dukiyoyinku da mutuncinku, kamar dai yadda ya haramta a wannan rana da kuma a kuma wannan gari a kuma wannan wata. Kada kuwa ku zamo kafirai ko ɓatattu bayan bani, ko kuma ku koma kuna kashe junanku. A wani hadisin kuma sallallahu alaihi wasallama ya ce, mutum zai ci gaba da zama cikin sauƙi a cikin addininsa matuƙar ba ya zubar da jinin da Allah ya haramta a zubar da shi ba. An karɓo hadisi daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda da su, ya ce, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗawafi a Ka'aba yana cewa, wani abu ne ya kai ki ƙamshi, kuma wani ƙamshi ne ya kai naki?
Wani abu ne ya kai ki girma, kuma wani girma ne ya kai naki? Amma na rantse da wanda rayuwar Muhammadu take hannunsa, wallahi alfarmar mumini na dukiyarsa da jininsa sun fi alfarmanki a gurin Allah, kuma wallahi muna zaton hakan alheri ne. Lallai addinin Musulunci ya hana a kashe ran da Allah ya haramta a kashe ba tare da wani dalili ba, ya kuma tanadi azaba mai tsanani ga duk wanda ya kuskura ya aikata haka. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima azima. Ma'ana, lallai duk wanda ya kashe mumini da gangan saboda ta'addanci, ya kuma ga hakan a matsayin halal, to sakamakon shi zai yi daidai da wato babban laifin da ya aikata, wato shine shiga wutar jahannama, zai dawwama a ciki. Allah mai girma zai yi fushi da shi, zai kore shi daga rahamarsa. Lallai Allah ya tanadar masa da azaba a ranar lahira. Tabbas wannan babban laifi ne da ba shi da kama a cikin rayuwar duniya baki ɗaya. Wannan kenan abin da zan faɗa mana kenan a nan. Ina kuma ina nema wa kanmu ni da ku gafara daga Allah Maɗaukakin Sarki. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga amintaccen annabi. Ya Allah, ka yi masa salati shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa. Ya ‘yan uwana musulmai, lallai isa zuwa ga manyan manufofi a cikin rayuwa yana buƙatar sadaukar da kai gwargwadon girman waɗannan manufofi da darajarsu. Babu sadaukar da kan da ya kai mutum ya miƙa rayuwarsa wajen baiwa ƙasarsa da mutuncinsa da karamarsa kariya. A yanzu ɗin nan da muke sake miƙa jinjina ga ranar shahidai ta duniya, dole ne mu ƙara tunatar da kawunanmu da waɗanda rayukansu suka koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Dole ne mu tuna da su waɗanda suka sami babban rabo a cikin sojojinmu jarumai da 'yan sandanmu masu ƙwazo da sauran 'yan ƙasanmu masu daraja da suka rasa rayukansu a fagen ƙalubalantar 'yan ta'adda da rundunar sharri. Waɗannan su ne shahidai gwaraza na gaskiya. Akwai bambanci mai girma tsakanin gaskiya da ƙarya. Waɗannan su ne gwarazan da suka raya ruhin karama da mutunci da izza da ɗaukaka a cikin zukatanmu. Su ne suka iya ɗaura Misra a matsayinta da kwarjinin da take a kai. Har yanzu ba su daina sadaukar da kawunansu wajen yaƙi da ta'addanci da 'yan ta'adda ba. Ba su daina yaƙi da ƙungiyoyin da suke kafirta musulmai ba, ƙungiyoyin da suke ɓatattu ne su kuma suna ɓatar da mutane. Kuma lallai muna da yaƙinin cewa nasarar Allah Maɗaukakin Sarki tana tare da su. Lallai muna yi wa kawunanmu fatan samun shahada a wajen kare ƙasarmu, saboda me ba za mu yi ma kanmu fatan samun irin wannan shahada ba? Alhali sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya roƙi Allah ya ba shi shahada da gaskiya, to kuwa Allah zai kai shi matsayi irin na shahidai, ko da kuwa a shimfiɗarsa ya rasu. Lallai wajibin ƙasarmu da yake a kanmu gaba ɗaya a wannan lokaci shine mu baiwa ƙasarmu kariya da duk wato maƙiyin da yake fuskantar mu ko hatsarin da yake mana barazana ga zaman lafiyarmu. Mu kuma ci gaba da aiki da duk irin ƙarfin da Allah ya ba mu wajen gina ƙasarmu. Addininmu addini ne da yake sana'anta fannin rayuwa, ba addinin da yake sana'anta fannin mutuwa ba. Addini ne na gini da raya ƙasa, ba addini ne na ɓarna da rusa rayuwar al'umma ba. Dole ne mu haɗa kai domin daƙile duk wani sharri da makirce-makirce mabambanta da ake ƙullawa ƙasarmu. Makirce-makircen da manufarsu ita ce su durƙusar da Misra da al'umman Misra. Dole ne 'yan ƙasa na gari su fito su sadaukar da kawunansu wajen kare rayuka da jinin al'umma da dukiyoyinsu domin su kare ƙasarsu. Lallai Misra ita ce garkuwar Larabawa kuma ƙahon zuciyar Musulunci. Ba ta kariya abu ne da shari'ar Musulunci ta wajabta. Haƙƙi ne na addini. Cin mutuncin Misra cin mutuncin Musulunci ne a fakaice, yunƙuri ne na raunana ƙasashen musulmai. Ya zama dole mu tsaya a sahu ɗaya wajen ba ta kariya da gabarin duk wani ɓarnan maɓarnata Da kuma makircin masu makirci da muguntar mugaye. Ya Ubangiji, ka azurta mu da yin shahada wajen ɗaukaka kalmarka, ka sanya mu zamo cikin nagartattun bayanka, ka kare mana ƙasarmu daga dukkan makirce-makirce da abubuwan ƙi. Allahumma amin.